Safe da za ku iya kamawa a kan mita 21 da mita 25 har ma da manhajar mu ta BBC Hausa da za ku iya samu a wayoyinku na salula. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Amurka ta fallasa abin da ta kira makircin da Rasha ke kitsawa domin samun hujjar mamayar Ukraine. Shugabannin ƙasashen yammacin Afirka sun yanke shawarar tura dakaru zuwa Gini Bissau bayan yunkurin juyin mulkin da bai kai ga gaci ba. Idan muka je Najeriya, wani hari da 'yan bindiga suka kai garin Ɗaɗɗare da ke jihar Katsina ya tilasta wa jama'a fara tsallakawa zuwa jamhuriyar Nijar.
Kama an yi shara, in ka kasa garin kashi uku, biyu ma ba babu. Suka harba magajin garin da wasu sauran mutane guda huɗu, suka yi awon gaba da mutum 15, sai kuma shanu akalla dai 200.
To har yau a Najeriya, shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara tsagin gwamna Matawalle da uwar jam'iyyar ta ƙasa ta tabbatar ya ce abu liman ko a canja masallaci.
Duk wani ɗan jam'iyyar da bai ƙarƙashin wannan jam'iyya ta take a hannuna, to magana banza ce kuma ƙarya ce yake. Sun ta jayayya, sun ta jayayya. Mu Zamfara ba mu da wani tsagi ta APC ta ake yi a ƙarƙashin jagorancin gwamna Murtala Muradun.
To za ku ji dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Amurka ta fallasa wani abu da ta kira kutungwilar da Rasha ke shiryawa domin ƙirƙiro wata hujja ta mamaye Ukraine. Ta ce makircin ya ƙunshi sakin wani jabin bidiyo da zai nuna sojojin Ukraine na kai hari a yankunan Rasha, ko kuma kan mutanen da ke magana da Rashanci a gabashin Ukraine.
If released, the official said, the video could provide President Putin with the spark he needs to
Wakilin BBC ya ce mahukuntan sun ce idan aka saki bidiyon ne hakan zai bawa shugaba Putin damar samun hujjar fara kai harin soja a kan Ukraine. Mai magana da yawun fadar shugaba Putin ta Kremlin, Dmitry Peskov, ya yi watsi da rahotannin da ya kira tatsuniyar gizo da ƙoƙi. Shugaban China Xi Jinping zai gana da takwaransa na Rashar Vladimir Putin gabanin fara gasar Olympic ta lokacin hunturu a birnin Beijing. Wannan ne karo na farko da Mr. Xi zai gana da wani shugaban duniya cikin kusan shekaru 2 bayan barkewar annobar corona. Ana sa ran mutanen biyu za su rattaba hannu kan yarjejeniyoyin kasuwanci sama da 10 kafin su halarci bikin buɗe gasar a yau Juma'a. Karuwar takun saƙa tsakanin ƙasashen yammacin duniya da Rashar ya ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashen biyu. Sama da shugabannin ƙasashen duniya 20 ne ake sa ran za su halarci gasar duk da ƙaurace mata da Amurka ta yi. Wasu manyan jami'an gwamnatin Burtaniya huɗu sun yi murabus, lamarin da ya sake jefa Firaministan ƙasar Boris Johnson cikin matsi. Sun haɗa da shugaban ma'aikatansa da shugaban kula da harkokin sadarwa da babban mai ba shawara kan manufofin gwamnati. 'Yan majalisar wakilai da dama daga jam'iyyarsa sun fito fili sun yi kira ga Mr. Johnson ya yada ƙwallon mangwaro don ya huta da ƙuda.
It's clear that Boris Johnson will absolutely try to fight to stay on, but right now.
Wakiliyar BBC ta ce a fili take cewa Boris Johnson zai kafe yaƙi wannan batu domin ci gaba da kasancewa a kan mulki, amma da alama matsin yana da girman gaske. Ana zargin Prime Minister ne da halartar wani taron bishasha duk da cewa ya riƙa kira ga jama'a su zauna a gida domin mutunta dokar kullen corona. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabannin ƙasashen yammacin Afirka sun yanke shawarar tura dakaru zuwa Gini Bissau domin taimakawa wajen daidaita al'amura a ƙasar bayan yunkurin juyin mulkin da bai kai ga gaci ba. To sai dai ƙungiyar bata bayyana adadin dakarun da za ta aika da kuma lokacin da za a tura su ba. A cikin wata sanarwa da ta fitar bayan taronta a Ghana, ECOWAS ta ce ta yanke shawarar ƙin sanya wa Burkina Faso ƙarin takunkumi bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar a watan jiya. Amma wato a maimakon hakan ta yi kira da a miƙa mulki ga farar hula cikin takaitaccen lokaci. Za a buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka ne tsakanin Masar da Senegal. Masar, wacce ta lashe kofin sau bakwai a baya, ta doke kamar mai masaukin baƙi a bugun daga kai sai mai tsaron gida a wasan da suka yi a jiya. Golan Masar Muhammad Abu Gabal ne nasarar ture biyu daga cikin ƙwallayen da 'yan wasan Kamarun suka buga masa. Masu kallon tamola a faɗin duniya za su zuba ido domin ganin yadda Muhammad Salah na Masar zai ɓarje gumi da abokin wasan sa na Liverpool Sadio Mane na Senegal. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakila aka je a labaran duniyar, manyan muƙarraban Firaministan Birtaniya Boris Johnson su huɗu sun ajiye aiki sakamakon matsin lambar da Firaministan ke sha.
Sun riƙa yin murabus ne ɗaya bayan ɗaya, abin da ya ƙara jefa shi cikin matsi. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani.
Manyan jami'an sun haɗa da shugaban ma'aikatansa da shugaban kula da harkokin sadarwa da babbar mai bashi shawara kan shirya manufofin gwamnati. Jami'an dai sun ajiye aiki ne a yayin da Mr. Johnson ke ƙara fuskantar matsin lamba akan yanayin mulkinsa da ma batun halartar wani taron holewa da ya yi, duk da cewa ya kira jama'a akan su zauna gida don mutunta dokar kullen corona. Daraktan kula da harkokin sadarwarsa ya shaida wa ma'aikatansa cewa a makonnin baya-bayan nan shi da iyalansa sun fuskanci babban ƙalubale a rayuwarsu. To amma duk da haka bai yi niyyar barin mukaminsa ba sai na da wani lokaci. To amma saboda lamarin ya yi yawa, shi yasa ya yanke shawarar ajiye mukamin. Rahotanni sun nuna cewa tun a farko ranar Alhamis ne shugaban ma'aikatansa Mr. Rosenfield ya miƙa wa Prime Minister Boris Johnson takardar murabus ɗinsa, amma kuma zai jira har sai an samu wanda zai maye gurbinsa. 'Yan majalisar da ke goyon bayan Mr. Johnson sun riƙa rubutu a shafukansu na sada zumunta inda suke ta yaba masa, suna masu cewa Prime Minister ne ke da alhakin kawo sauye-sauye bayan wani rahoton da ya ba da kwakwarar hujja akan holewar da ya ji a lokacin kullen corona. Da yake magana da BBC, sakataren baitul malin Birtaniya Simon Clarke ya mayar da martani akan murabus ɗin Miss Mirza, wato babban mai ba da shawara kan manufofin gwamnati.
I'm very sorry about the news that Munira has left.
Ya ce gaskiya ban ji daɗi ba bayan na samu labarin cewa Munira ta ajiye muƙaminta, sannan kuma ban yarda da ita akan abin da Mr. Johnson ya ce ba. Kamar yadda ya bayyana a fili, idan kana sanya ido a wata ƙungiya ko wata cibiya ko kuma wani waje da ya tara jama'a, to dole ne ka ɗauki alhakin samun ci gaba ko gazawa a matsayinka na shugaban wannan waje.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, mafi yawan jama'ar garin Ɗaɗɗara na yankin ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina sun tsere daga garin, wasu kuma suna kwance a asibiti sakamakon wani hari da 'yan bindiga suka kai. Lamarin dai ya sanadin rasa rayukan mutum aƙalla biyar, ciki har da wani mai gari, kuma aka sace wasu fiye da 10. Hukumomin 'yan sanda dai sun tabbatar wa BBC da labarin aukuwar lamarin, amma sun ce jami'an tsaro sun murƙushe ta'asar maharan. Har ma sun samu kuɓutar da wani shugaban riko na ƙaramar hukumar Sabuwa da wasu mutane da maharan suka yi garkuwa da su a yankin ƙaramar hukumar Faskari a jihar ta Katsina. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Yanzu haka dai garin na Ɗaɗɗara a yankin ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina ya rairaye, kuma harkokin yau da kullum sun durƙushe, a cewar Usman Salisu na Ikke, shugaban reshen ƙungiyar Muryar Talaka na yankin ƙaramar hukumar Jibiyar, wanda ya ziyarci garin bayan harin da 'yan bindigan suka kai.
Gaskiya na same su cikin wani hali mawuyaci, halin tsoro na rashin tabbas. Na samu garin ma duka ma an shara, kamar misali in ka kasa garin kashi uku, biyu ma babu su, duk sun fita ma sun tsorata saboda harin da aka kai musu.
Kasancewar mafi yawan jama'ar garin sun yi gudun hijira, ina suka tafi?
Wasu sun shiga cikin garin Katsina, wasu kuma sun yi Nijar.
To an tanadi matakan tsaro a lokacin da ka je?
Duka dai ma'aikatan bakin hanya dai suna nan bakin hanya kamar kullum, amma dai babu wani sabon ma'aikaci da za a ce an kawo.
To ya wannan hari ya auku?
Wannan hari ya auku daren Laraba, wanda maharan suka shigo saman ababen hawa, wasu na cewa sama da 100 ma suka shigo garin, suka harba magajin garin an gayya da dogarinsa da wasu sauran mutane guda huɗu, kuma suka yi awon gaba da mutum 15, amma dai biyar sun tsero yanzu haka, sai kuma shanu da sauran dabbobi akalla dai 200 suka kore masu suka tafi da su.
Yayin da muka tuntuɓi SP Gambo Isa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Katsina, ya ce harin na ramuwar gayya ne 'yan bindigan suka kai garin na Ɗaɗɗara.
Tun wani hari da su barayin suka kawo suka sha da ƙyar aka karkashe wasu daga cikinsu, suka ringa buga waya suna cewa za su zo su kawo wani harin. Lokacin da suka shiga sun tattara mutanen garin za su cikin daji da su, DPO da shi da sojoji suka zo aka yi ta ɗauki ba daɗi da waɗannan barayi wajen kimanin awa 2, suka samu suka kora su kuma suka kwaci waɗannan mutane da dabbobin da suka sata.
Amma bayanai na cewar an kashe wasu mutanen garin, ciki har da wani mai gari.
Abin da ya faru kamun zuwan jami'anmu, akwai wani mai gari na 'yan gayya da shi da mutum biyar sun rasa ransu. Akwai waɗanda aka yi wa rauni wajen mutum biyar, su an kai su asibiti.
To ya batun matakan tsaro da wasu ke cewa ba a ƙara ba dangane da aukuwar wannan hari?
Shi garin Daddara, musamman mai girma babban sifetan 'yan sanda na ƙasa ya aiko da 'yan sanda na mobile da masu jan hula waɗanda counter terrorist a nan clinic wanda yake a bakin hanya na Daddara. Kowa ya je zai ga waɗannan jami'ai suna wurin.
To kuma sai rahotanni ke cewa an sace shugaban riko na ƙaramar hukumar Sabuwa a jihar Katsina.
Gaskiya ne, ya taho shi da direbansa akan hanya ta Sheme zuwa Yankara, barayin daji ɗauke da mugan makamai suka ɗauke shi suka cikin daji. To kuma alhamdulillahi, jiya da safe dakarunmu da na sojoji na haɗin gwiwa, Allah ya bada nasara, suka shiga cikin daji kuma an kubatar da shi wannan shugaban riko na Sabuwa da direbansa da wasu mutane ma da yawa waɗanda aka yi garkuwa da su a cikin daji.
Ire-iren waɗannan hare-hare dai suna aukuwa ne yayin da hukumomi da jami'an tsaro ke ci gaba da bayar da tabbaci cewa suna ƙara matsa ƙaimi wajen shawo kan matsalar tsaro a Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To wannan labari dai shine babban labarinmu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, don haka za ku iya leƙawa domin samun ƙarin bayani. To yayin da ake ci gaba da sukar gwamnatin jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya akan rufe sansanonin 'yan gudun hijira da ma mayar da su zuwa garuruwan da ake ganin wasunsu har yanzu suna cikin haɗarin fuskantar hare-haren Boko Haram, gwamna Babagana Umara Zulum ya kare matsayin da ya ɗauka.
The reality on ground is that there is increasing prostitution in the internally displaced persons camps. There is increasing drug abuse in the internally displaced persons camps. There is increasing procreation without care in the IDP camps.
Gaskiyar abin da ke aukuwa a zahiri shine ana samun karuwar karuwanci a sansanonin 'yan gudun hijiran, da karuwar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, da karuwar yawan haife-haife babu tsari, ga karuwar gungu-gungu na daba a sansanonin 'yan gudun hijiran. Ai an ji labarin abin da ya auku a jihar Borno kwanan nan, inda wani ma'aikacin bayar da agaji ya yi wa wata 'yar gudun hijira fyaɗe, al'amarin da ya sanadin mutuwarta.
Such incidences are growing in a serious geometrical ratio. We having a very serious problem.
Ire-iren waɗannan matsaloli suna ta ƙara aukuwa a wani yanayi mai matuƙar ɗaura kai. Muna da gagarumar matsala a gabanmu. Yanzu haka muna da 'yan gudun hijira fiye da 500,000 a Monguno. Muna da kimanin 'yan gudun hijira 300,000 a ƙaramar hukumar Ngala. Akwai kuma wasu 250,000 a Gwoza. Ga kuma raguwar da ake ta samu sannu a hankali ta yawan abincin da ƙungiyoyin bayar da agaji na ƙasashen duniya ke sama wa 'yan gudun hijiran.
That is why the government of Borno State, under my distinguished leadership, with the support of the federal government, with the support of the armed forces, decided to relocate people to their ancestral homes.
Wannan ne ya sa gwamnatin jihar Borno ƙarƙashin jagoranci na da taimakon gwamnatin tarayya da dakarun ƙasar nan muka yanke shawarar mayar da 'yan gudun hijiran nan zuwa garuruwansu na asali ko hedikwatocin yankunan ƙananan hukumomi a mutunce, kamar da yadda aka tanada a yarjejeniyar kare da taimakawa 'yan gudun hijira ta ƙungiyar ƙasashen Afirka wadda aka cimma a Kampala. Ba mu taɓa tilastawa wani ɗan gudun hijira ya koma garinsa ba.
But we are trying to provide means of livelihood for them. Continuous dependence on handouts from non-governmental organizations is not sustainable.
Sai dai muna ƙoƙarin sama musu hanyoyin samun abinciyar da kai, domin kuwa ci gaba da dogaro da tallafin da ake samu daga ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba, ba abu ne mai ɗorewa ba. Shi ne ma ya sa muka buɗe Baga, gari mai nisan kimanin kilomita 250 daga birnin Maiduguri. Na kuma kai irin wannan ƙoƙari har Doro, can gabar tafkin Chadi. Muka samar da ayyukan yi ga 'yan Najeriya miliyan 10.
Because about 1.5 million or 2 million people in Borno State lying idle, having no access to food. What does it mean? They will join ISWAP, they will join Boko Haram.
Saboda a ce mutum kimanin miliyan 1.5 zuwa miliyan 2 a jihar Borno suna zaman kashe wando kuma ba sa iya samun abin kaiwa baka. Me hakan zai haifar kenan? Za su shiga ƙungiyar ISWAP, za su shiga ƙungiyar Boko Haram. Wannan ne yasa muka samar da yanayi mai kyau ta yadda za su je su yi noma. Wannan shine kaɗai zaɓin da ake da shi, kuma mutanen sun ƙagara su koma garuruwansu.
Fasarar kalaman Farfesa Babagana Umara Zulum kenan, gwamnan jihar Borno mai fama da rikicin Boko Haram a Najeriya. To wani batu da ake ganin yana janyo rikicin shine rarrabuwar kai a tsakanin jama'a. Wasu shugabannin addinin Musulunci da na Kirista a Najeriya dai na ganin cewa jahilci da kuma son zuciya na taka muhimmiyar rawa wajen kawo rashin fahimtar juna a tsakanin mabiya addinan.
Addinin Musulunci addini ne na zaman lafiya. Addinin Christianity an san shi cewa addini ne wanda yake na tausayi. To wanda ya fahimci addinin zaman lafiya, wannan kuma ya fahimci addinin tausayi, ya za a mai addinin tausayi da mai addinin zaman lafiya su rasa fahimtar juna?
A yafiya juna tsakanin Musulmai da Kiristoci, mu iyakan kokar mu fahimci juna, mu kuma zama masu kaunan juna da kuma tausayawa juna.
To sai ku biyo mu idan an jima a shirinmu na hantsi, inda za mu kawo muku tattaunawa ta musamman da malaman ɓangarorin biyu. Albarkacin makon kyautata huɗa tsakanin mabiya addinai, wato Interfaith Week, wanda ake gudanarwa a wannan mako. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A baya-bayan nan juyin mulki na sake dawowa a ƙasashen yammaci da tsakiyar nahiyar Afirka. Yanzu haka dai ƙasashe irin su Mali da Burkina Faso sun fada hannun sojoji. Yayin da a wannan mako aka sami irin wannan barazana a ƙasar Gini Bissau. Baya ga Sudan da Chadi, waɗanda su ma dukkanin suke ƙarƙashin mulkin na soji. Masana dai na cewa wannan ba ƙaramar barazana ba ce ga mulkin demokuraɗiyya a nahiyar Afirka. Shin waɗanne dalilai ne ke ingiza sojojin yin juyin mulki, kuma ta yaya za a shawo kan matsalar? Waɗannan na daga cikin abubuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako.
To sai ku kasance da mu da maraicen yau Juma'a don jin yadda za ta kaya. Kuna ma iya ba da gudunmuwarku a shirin ta hanyar aiko mana da sakonninku a adireshinmu na imel a hausa@bbc.co.uk. To yanzu ƙarfe 7 saura minti 14 agogo ke cewa a Najeriya, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. 6 saura minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Imam Saleh ke gabatar muku da shirin safen daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku ji yadda ake ci gaba da kace na ce bayan da jam'iyyar APC mai mulki ta baiwa mutanen da ta amince da zaɓensu a matsayin shugabanninta na jihohi, wato ta tabbatar da su. Yau ce ranar yaƙi da cutar kansa ko daji ta bana. An ware wannan rana ce domin faɗakar da mutane akan cutar tare da ƙarfafa musu gwiwar zuwa asibiti domin samun kulawar da ta kamata. Taken bikin na bana dai shine rage gibi tsakanin ƙasashe matalauta da masu arziki wajen samar da kulawa ga masu fama da wannan ciwo. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Cutar kansa babbar ƙalubale ce da ake fuskanta a duniya. Binciken da aka yi a shekarar 2018 ya nuna cewa mutane miliyan 18 ne suka kamu da cutar kansa a duniya baki ɗaya. Binciken ya kuma nuna cewa sama da kashi 65 cikin 100 na mace-macen mutane sanadin cutar kansa na faruwa ne a ƙasashe masu tasowa. Wannan na da nasaba da rashin kuɗi da ababen more rayuwa irin su asibitoci a yankunan karkara. Dr. Hannatu Ayuba Usman ƙwararriyar likita ce a Najeriya, kuma ta yi ƙarin bayani akan yadda wannan matsala take kawo cikas a yaƙin da ake da cutar kansa a ƙasar.
Yawancin mutane suna samun damuwa haka, amma ba sa sanin cewa hakan nan fa na iya ma zama ciwon daji. Sai ka ga mace na yawo da babban ciwo ko kullutu a nononta, bata ma sani ba. To duk wannan ƙalubalen tun daga ma sanin cewa wannan fa ciwon daji na iya faruwa da wannan ɓarayin jikin, ina ya kamata na je? Wasu sai su je asibiti, daga sun ɗan ga test, gwaje-gwajen sun yi yawa, kuɗi ya yi yawa, sai ga sun haƙura an koma gida. Kin ga ko kuɗin mota zuwa asibiti per visit ma aiki ne mishi. Su asibitocin ne, likitocin ne ba su da yawa sosai a karkara, ba sa isan duba mutane da ke karkara.
To ga waɗanda ba sa da hali kuma suna fama da wannan ciwo, ko akwai wani taimako da ake musu haka?
Akwai taimako iri-iri da ake ta yi, kamar su NHIS. Kin ga NHIS yanzu suna taimakawa duk wanda ke under NHIS, akwai magunguna na chemo.
Shirin inshorar lafiya na Najeriya.
Yawwa, shirin insurance na lafiya akwai, har gashi akwai, har aiki akwai, kuma wannan Cancer Health Fund da aka fara yanzu da ke taimakon mara galihu.
Wani ƙalubale da likitoci a Najeriya suke fuskanta shine karuwar da ake samu a yawan marasa lafiya da ke zuwa asibiti bayan cutar ta yi tsanani a jikinsu. Sai dai Dr. Hannatu Ayuba Usman ta alakanta hakan da rashin sanin alamomin cutar.
Kamar halamun ciwon dajin nono, mace za ta lura Nononta ya canza, ko tana cikin wanka ta lura da wani ƙullutu, ko kuma tana taɓa fatan ta ji ya canza, ko kuma bakin nonon ma na zubar da ruwa ko jini, ko wani lokaci ma jini tare da madara akan samu haka, ko ƙullutu a hammatanta. Shi kuma bakin mahaifa za ta iya lura da jini na zilzilawa na fitowa bayan sun sadu da mijinta, ko kuma wani lokaci jinin na zubowa da yawa ba yadda da take hailanta ba, ko kuma ta lura da wani tsoka-tsoka na faɗowa daga gabanta, ruwa na zuba iri-iri. Su kuma maza na prostate, namiji zai lura daman shi prostate kuma ya fi damun maza yanzu kaɗan shekaru suka ɗan manyanta. Namiji zai lura zai iya riƙe fitsari, ko kuma wani lokaci ya yi ta nishi fitsari na fitowa kaɗan kaɗan ba kamar da ba, ko kuma fitsari da jini. In dai akwai damuwa haka, ana buƙatar mutane suna zuwa asibiti da wuri. In akwai damuwa a tabbatar a yi gwaje-gwajen da ya kamata a kama shi da wuri.
Taken bikin bana shine rage gibi da ke tsakanin ƙasashe masu arziki da matalauta wajen samar da kulawa ga masu fama da wannan cuta. Sai dai duk da cewa ana fuskantar ƙalubale a yaƙin da ake yi da wannan cuta, bincike ya nuna cewa za a iya magance kashi 1/3 na cutar kansa idan an yi gwaji a kan lokaci. Raliya Zubairu, BBC Hausa, a Abuja,